Fitina khilafin Muawiya. Wannan da shaidar hatta su ahlus sunna duk sun yarda da wannan, sun yarda cewa Muawiya shi ya haifar da fitina, shi ya haifar da fitinu a cikin musulunci. Wannan Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta littafi, na jin littafinsa na tarihi, ya kawo maganan cewa ba wanda ya ɓata al'umman nan Mugira ibn Shu'ba, shi ya fara ɓata al'umman nan. To kuma Mugira shine second in command na Muawiya, daga Amr bin al-As sai Mugira bin Shu'ba. Shi ya kitsa ma Muawiya cewa ya haliftar da Yazidu, ɗansa Yazidu ya zama shine khalifa. An lura? Saboda sun samu saɓani. Sun samu saɓani a inda yake masa gwamna. Sun samu saɓani, na jin ko Basara ko Kufa, ɗaya daga cikin biyun nan ne yake masa gwamna. Sai suka samu saɓani, sai Mugira ya ji cewa za a tuɓe shi. Sai za a tuɓe shi, sai ce ma ɗansa ya san yadda zai yi. Zai je ya aza Muawiya a kan doki ko likafa da ba za a sauko daga kan wannan dokin ba sai an sheƙar da jina ne. Sai ya ɗaura siddi ya tafi. Ya je ya samu Muawiya ce, to na ji abin da kake shirya, tunda abokinsa ne ba tsoron sa yake ji, na ji abin da kake kitsawa. Suka yi barkwanci irin nasu. Ya ce masa, in kai baka san abin da kake, na sani. Ni da kai duk mun kusa mutuwa. Wa zai gaji wane ne in mun tafi, wannan abin hannun wa zai koma? Ni saboda nawa tunani ina ganin cewa in dafa maka ɗanka Yazidu ya zama shine zai gaje ka, har na fara samun mubayi'an mutane akan wannan, sun yarda cewa in ka tafi Yazidu ne zai yi. Ya ce da gaske ka fara? Ce da ya ce to ka ci gaba, an haɗa maka har da Basara da Kufa duk yanzu kai ne gwamnan su. Shi ne ya je ya dawo. Ɗansa ya ce, na ga baba kada kana murmushi. Ya ce na aza su akan abin da ba za a sauka ba sai jini ya zuba. Shi Shehu Abdullahi Gwandu shi ya kawo wannan. An lura ai. To waye masomin fitina? Wannan ya shaja'a shi ya zo Madina, shi Muawiya kenan. Ya zo Madina yana tara mutane masallacin manzon Allah, yana kiransu zuwa mubaya'a ga Yazidu in baya nan. In baya nan Yazidu ya hau kujera, gashi gashi da sauransu. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha sai ta leƙo ta ce, wannan abin da ka yi da wa kake koyi? Lam ya ƙarfa shaykhan, Abubakar bai ba, Umar bai ba, kai da wa kake koyi? Sai ya ji kunya. Abubakar bai ba, bai wakilta ɗansa ba. Umar bai wakilta ɗansa ba. Kai yanzu da wa kake sunna, wa kake koyi da ita ana? To shine sai ya sanya aka gayyato ta, aka yi rami, aka lulluɓe shi da tabarma, aka zuba ƙasa a kai, can cikin rami aka dasa masu masu guba. Aka ce bismillah zauna nan. Ummul Mu'minin ta zauna, sai burum ta faɗa. Masu suka sossoke ta, ajalinta kenan, saboda za ta kawo cikas. PDP ko APC, da 'yan siyasa haka suke yi. 'Yan siyasa shi ne a kawar da mutum a huta da shi. To shi ne wannan mafarin tafiyar ta kenan. Ya kashe Ummul Mu'minina bayan ya kashe mata ɗan uwa Muhammad ibn Abi Bakar. Sai an kashe shi, an daddatsa namansa, an zuba cikin, aka yanke jaki, aka kwashe 'yan hanjin, aka zuba naman ciki, aka banka wuta, aka gasa shi. Har ta mutu ba ta cin gasasshen nama. Da ta ɗauko gasasshen nama sai ta tuna tsokar ɗan uwanta da aka gasa cikin cikin jaki. Ala ayi halin, labarin da yawa. Kuma wani abun ban mamaki, wato in mutum zai ƙaryata wannan sai dai ya ƙarfin hali ko ya murje idonsa ko ya rashin kunya. Gani. Alhamdulillah, masha Allah. Sai dai mutum ya rashin kunya ko ya ƙarfin hali ko ya murje idonsa ya ce ba haka ba ne, amma ya ƙarya yake, ya san an yi. Yana cin tuwo da wannan ne shi yasa.
Yana cin tuwo da wannan sai daddage. Ka san mutum yakan kare tuwonsa ko ta halin kaka. To shikenan dai mu ci.